Yau assalamu alaikum. Yau wannan wani fiat currency converter ne da aka yi designing na Pi, kuma an yi shi ne based on Pi Global Consensus Value. Wannan value ɗin dai da ake ta ƙoƙarin in Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amince ya tabbata shine farashin Pi. So kun ga gashi nan farashin dala 314,159. To ga yadda yake, misali nan wajen select fiat currency, idan ka shiga za ka ga ƙasashe, sai ka shiga Najeriya. Misali bari mu shiga Najeriya. Bari mu nemo ƙasanmu ta gado. Yauwa, gashi nan Najeriya. To based on wannan farashin da muke fatan in Allah ya amince Pi ya zama a wannan farashin, to ga yadda zai zama. Wannan official price ne na dala akan naira 415.52 da ɗigo 42. Idan ka buga sau dala 314,000 zai baka kobo da kobo wannan kuɗin. To abin da ya sa aka fitar da wannan saboda ya sauƙaƙa wa pioneers, kamar yanzu da aka fara transaction za ka ga mutum ya zo zai sai, kamar wanda na gani ya sai siminti, misali a ce siminti dubu huɗu ne, ya sai buhu uku, kaga 12,000. To ta yaya zai gane Pi guda nawa zai tura? Kaga ai bai kai Pi ɗaya ba tunda ana magana wannan price. To sai ka zo nan gurin. Sai ka zo nan gurin sai ka rubuta value ɗin abin da kake so ka siya. Misali siminti ne guda uku akan 4,000, a misali 12,000 kenan. Sai ka rubuta 12,000 a nan. To ka ga gashi nan ya baka abin da ya kamata ka tura. Ga abin da ya kamata ka tura 0.00009195 To shine dalilin da ya sa aka wannan. So da haka gashi nan duk wanda ya tashi zai yi sai ya amfani da wannan. Sannan kuma ta haka za ka iya shiga nan ka duba kowace ƙasa ka ga da euro Pi da wannan value ɗin euro me value ɗinsa, duk za ka gani da komai da komai. Masha Allah.